A kowane lokaci idan aka tashi magana sai a ce Arewa mu farka. Shin mun buɗe idon namu ko har yanzu mun gaza mu farka? Idan kai duba da dukkanin tashin hankalin da suke faruwa, abu ɗaya ne fa yake faruwa yake ta ƙara maimaita kansa. Sanadiyyar an gaza ɗaukar wani tsatstsauran hukunci da waɗanda suka aiwatar da waɗanda suka gabata. Mu fara da abin da ya faru ranar 15 ga watan Nuwamban nan da muke ciki, a inda jami'an 'yan sanda suka tsinci gawawwakin mataye guda biyu a cikin gidajensu na aurensu a unguwar Tudun Yola a jihar Kano. A gidajen aurensu fa. Masu suna Hauwa'u Yakubu da kuma Zarawa Aliyu. An tabbatar da ɗaya daga cikinsu an mata kisan rashin adalci yayin da aka caccaka mata wuƙa ya zama sanadiyyar rasa rayuwarta. Ita kuwa ɗayar an tsinci gawarta ne a cikin banɗaki a inda aka rufe banɗakin ta ciki. Abin fa bai tsaya iya kisan nasu ba, baya ga wannan an cinna wa gidan nasu wuta. Ɗan kishiyar marigayiyar ya tabbatar da irin tashin hankalin da suke ciki. Wannan fa ba fa a fim ba ne ba, sannan kuma ban ji labarin yana yawo ba yadda ya kamata. Shin wani irin tashin hankali iyalansu suke ciki? Kafin ku dakatar da ni, mu dawo wannan tashin hankali da kowane ɗan Najeriya yake ciki. A ranar 18 ga watan Nuwamban nan, jihar Kebbi ta wayi gari da tashin hankali a inda aka shigo makaranta aka yi awon gaba da ɗalibai 25 'yan makarantar sakandare. Waɗanda fa suka aikata laifi su ma fa matasa ne wanda suke yaranta Fulatanci. Sun shiga masaukin ɗaliban ne a cikin dare tare da muggan makamai. Kafin su aiwatar da wannan badakalar, ɗaya daga cikin shugabannin makarantar ya yi iya ƙoƙarinsa domin kare ɗaliban, amma kash, ya rasa rayuwarsa, su kuma sun yi awon gaba da waɗannan ɗaliban har 25. Ɗaya daga cikinsu ta samu nasarar dawowa gida cikin ƙoshin lafiya, amma an ɓoye sunanta saboda halin tsaro. 'Yan mata 25 babu su. Shugaban malaman ya rasa rayuwarsa. Wannan shi ma wani irin tashin hankali ne. Tunda muna batu ne akan jerin muggan laifuka, kada mu manta da Rumaisa Haruna. Yarinya matashiya mai shekaru 22 da aka hallakar a watan Afrilun da ya gabata. Ita kuwa a nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan sun tsare wanda ake zargi a inda har yanzu ba a tabbatar masa da hukunci ba tun daga watan Afrilu har wannan watan Nuwamban da muke ciki. To wai shin al'umma, menene ainihin abin da yake faruwa a Arewa ne? A kowace rana ana aiwatar da badakala tare da zubar da jini a Arewa, to amma mata su ne za su biya bashin waɗannan laifukan? Har yanzu mata a cikin tsoro suke. Kuma fa kowane lokaci idan muka duba, jimillar abu ɗaya ce take faruwa. Sannan fa idan muka duba, jimillar amsar guda ɗaya ake samu a kowane lokaci. Rundunar 'yan sanda ta fara bincike akan lamarin. An samu nasarar gano wanda suka aikata lamarin. Sannan kuma an tsare wanda ake zargi da aiwatar da lamarin. Kai a wani lokacin ma har da cewa an saki waɗanda ake zargi a lamarin. Kai a wani lokacin ma mukan samu labarin cewa an saki wanda ake zargi ko aka tabbatar da cewa su suka aiwatar da lamarin. Tambaya guda ɗaya da gwamnati da kuma jami'an tsaro, kai har wanda suke da ruwa da tsaki a lamarin suke guda, wanda kuma fa dole al'umma sai sun yi ta. Shin in har ba a kuɓutar da 'yan matan Chibok ba a shekara ta 2014, sai bayan shekaru aka samu nasarar dawo da wasu fa daga cikinsu. To ta yaya za su kuɓutar da waɗannan 'yan mata 25 a ƙanƙanin lokaci wanda aka yi awa 24 ba tare da sanin halin da suke ciki ba? Shin me gwamnati take yi a kai? Menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section.